Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Afumagga na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. To daga cewa za ta je washroom sai ta zame ta bar su, bata san ko ina a garin Abuja ba. Da taimakon waya da address aka kai ta har ƙofar gidan su Dija. It is a huge flat a unguwa mai suna Asokoro. Ba tantama ta san Dija dama ba 'yar talakawa ba ce tun fil azal. Dija ta nuna farin cikin ganinta sosai sanda ita ma ta ji sabon nishaɗi ya mamaye ta. Dan ma kar su Junnut su neme ta sai ta sa wayarta a silent. Hira suka yi for 2 hours don gidan babu kowa. Mahaifiyar Dija busy woman ce, 'yar kasuwa ce sosai, kuma mahaifinta ya rasu da daɗewa. Bayan sun ci abinci sun yi dam, da kamar za ta gaya ma Dija abin da suke ciki da ƙawarta Junnut. But ganin kiran su Kamil ya yi yawa sai ta miƙe ta ce ma da Dija, "Ni zan koma." Dija ta ce, "A'a kam, yaushe kika zo? Ko oga ne yake ta kira? Na ga kina ignoring calls ɗinki." Ta ce, "A'a, ba shi ba ne, ai na ji an ce ya yi tafiya ma." Ba ta san ma hakan ta ce ba. Dija ta ƙure ta da ido tana jin mitar ta. Sauke ajiyar zuciya Dija ta yi don babu ɓoye-ɓoye ta san Bahiya is not okay with her life. Har yanzu kuma a gaskiya tana mugun son ta ga tana taimaka mata. Ta ce, "An ce miki baya nan kuma ba aure kike yi ba? Don't tell me har yanzu ba ku yi settling issues ɗinku ba." Sai ta yi shiru. Alamar ma ta rasa me ma za ta ce ma Dija. Dija ta ce, "Bahi, na tambaye ki." Dija ta ce, "Bahi, ba ki tambaye shi kin ji laifin da kika yi masa ba ko? Kin san dai haka kawai mutum ba zai canza miki ba. So ya kamata ki yi magana da shi. Ko kin masa shiru ne har yau kina ta faman wahalar da kanki? Na san ki ke mutum ce mai zurfin ciki, in za ki ji ni ki ji ni, wata rana za ki kashe kanki. Ina gaya miki." Duk da ma Dija ba ta sa fushi ko faɗa a kan maganar ba, amma wasu siraran hawaye ta ji suna neman taruwa cikin idanunta. Kuma ga shi ta san ba ta da lokacin dogon magana. Duk inda su Junnut suke a yanzun sun damu. Kawai sai ta miƙe ta ce, "Dija, ni zan tafi kawai, idan ya dawo zan tambaye shi sai in zo miki. Sai mu yi magana a kai." Cike da nuna damuwa Dija ta ce, "No, babu wani jira a lamarin nan Bahi. Ni dai kawai ki ce kin min alƙawari za ki je yau ɗin nan ko ta phone ne ki tambaye shi matsalar. If not ba zan bar ki tafi ba sai kin gaya min komai." A ɗan damu ta ce, "Me zan gaya miki Dija? Ni wallahi ban san me na masa ba. He is angry at me. Faɗa yake min in na tambaye shi. Kuma ya gaya min cewa wai gidan shi gidan prison ne, kuma sai ya aure ta." Wani hawaye ne suka sauko mata a bazata, muryarta har yana shaking. Cike da mamaki Dija ta ce, "Sai ya aure ta? Wace ce kenan?" Sai dai shiru tana goge hawayenta kamar dama bata so ta furta kalamanta ba. Dija ta sake maimaita tambayar ta ce, "Bahi, dama akwai wata ne bayan ke?" Da ta ɗago ido ta kalli Dijan sai ta ji kamar ba za ta iya ɓoye mata komai ba. Komawa ta yi ta zauna a slow ta ɗan kife kanta a kan gwiwarta. Ta saki ajiyar zuciya. Cikin sanyin jiki ta gaya mata halin da take ciki, ba ta rage mata komai ba. Ta ce, "Dija, Junnut ce fa, babbar ƙawata, aminiyata ce. Ta yaya zan yi zaman kishi da ita? Kuma fa cewa ya zai aure ta mu zauna tare. Ni wallahi in ya aure ta ban san yaya zan yi da rayuwata ba. Kar ki ga yadda take son shi, kullum sai ta min taɗin shi. Wallahi yau ji na yi kamar na mutu da na ganta ta fito a ɗakin shi. Duk da ma dai ta ce min wai baya nan. I think ba zan iya daurewa ba Dija. Ina jin kishinsa sosai har ban san ko zan iya sadaukar da son shi ga wata ba." Dija sai ta yi shiru tana kallon ta cikin zurfin tunani don bata ma iya cewa komai ba. Dama ta sha jin labarin Junnut a bakin Bahi, amma bata san complication ɗin da zai zo ya shiga tsakaninsu ba kenan idan sun haɗu. Gabanta ta dawo ta ɗan rusuna ta riƙo hannayenta tana mai tausaya mata. Har cikin ranta, it is sad that before and now she has to deal with her love and her best friend. Ta ce, "Bahi, kin ga abin da nake ji miki tsoro ko? Illar shirin da kika yi ta masa har kuka kai wannan lokacin. Baki matsa kin san akan me yake fushi da ke akai ba. Yanzu shi zai daɗa jawo maki hanyoyi daban-daban na shan wahala." Bahiya.
Ya kamata ki magana da shi. Ai mijinki ne, ni dai na san ba za ki iya zaman nan kina faɗa da miji, kuma a gefe ga kishiya ba, kishiyar ma kuma ƙawarki. Ni dai ina tunanin oga yana son ki kamar yadda kike son shi. Ni fa tun time ɗin da baki da lafiya na gane irin son da kike masa shi yake maki. Amma dai ina tunanin akwai wani abu da yake faruwa. Kin yi kuskure da kika zauna baki matsa shi ya gaya miki ba. Idan kuma akan ƙawarki ne kike ganin ya canza, ni shawarar da zan baki shine ki nutsu, ki bar ma Allah komai. Please kar ki cutar da kanki wajen tunanin za ki bar mata abin da ranki yake so. Everything is fair in love and war. Tana iya mata, tana iya nata, ke ma ki naki don kuna son abu ɗaya. Ai ba haramun ba ne. Ga shi aure ne yanzu a tsakaninki da shi ba wai ba. It is happens. Ki ɗauka ai ba ke kaɗai ba ce kike facing irin wannan coincidence ɗin. Ki yi ta addu'a Bahi, ki dage kin ji? Bahi ta ce to Dija. Dijan ta sauke ajiyar numfashi ta ce yanzu mu je in raka ki, ni wallahi jikina duk ya yi sanyi. Amma idan na yi tunani mai zurfi za mu ƙarasa maganar, kin ji? Bahi ta share guntun hawayenta da ke shirin sauka ta ce it is okay. A hankali ta furta na gane kuskure na. Dija tana ta kallon ta bata ce mata komai ba. Miƙewa ta yi sai ta ɗauki wayarta ta yi dialing number Junnut. As expected bugu ɗaya aka ɗauka. Hello. Da farko ta ji muryar Junnut ɗin, sai kuma Kamil ya karɓe wayar. Duk sun damu suna tambayar ta ina take. Ta ce na haɗu da ƙawata ce amma ga nan zuwa. Tana kashe wayar Dija ta ce mata shi kuma wannan ɗin waye ne? Bahi ta ce Kamil ne, junior bros ɗin shi ne, he is nice. Dija ta ce ayya, he sound very tense. Bahi ta yi murmushi ta ce in kin ga yadda yake min kamar dama ya sani. Dija ta ce to why not ki dinga sakewa kina fita kuna hira da su? Na tsani irin wannan, ki daina cika ma ƙirjinki damuwa kin ji? Ai komai zai daidaita. Ta gyaɗa kai. Haka ta sa ta a mota ita ta yi driving suka isa har inda Junnut suke. Dija ce ta fara sauka a motar. Wajen is private so tana ganin su ta gane su. Da wani irin sauri Kamil ya taho da ya ga Bahi na takowa a gefen Dija. Shi bai ma tsaya gaisawa ba. Ya shiga jefo mata tambayoyi kamar wacce ta yi shekara da ɓacewa. Ya ce cupcake, me yasa baki ce za ki je wani waje ba? Wallahi kin tsorata ni. Kar ki sake yin haka kin ji? We can go together ai. Ko ba kya son na kai ki da kaina ne? Duka suka tsaya kallon sa yana ta zuba. Bahi tana ta faman gyaɗa mashi kai a duk abin da ya ce, sabida fuskarsa ba ƙaramin nuna damuwa ya ba. Wani kallon kallo Junnut suke yi exchanging da Dija cikin su. Cikinsu kowa na jan aji, babu wanda ya ce uffam ga wani. Can Junnut ta ce ita ce ƙawarkin? A nan Bahi ta gyaran murya ta ce yes, ita ce Dija, meet Junnut. Junnut, wannan ita ce ƙawata da na gaya miki, we meet in London. A hakan ma Dija ita ta fara miƙo hannu suka yi musabaha suka gaisa sama-sama. Ta ce okay, shall we? Nan da suka yi sallama Dija ta ja motar ta ta bar wajen. Su ma suka kama hanyar gida cikin ran Junnut. Kwata-kwata Dija bata mata ba. Ta ga ita ma Dijan kayan mutunci ne a jikinta har da lulluɓi. Ita kuma in ta ga haka kallon ƙauyanci takan iya yi ma mutum. Bayan kwana 2 har yanzu Khaldun bai dawo ba, as usual wayar shi ma ba ta shiga. Da safe Bahi tana zaune a ɗakinta sai ta ji knocking. A ɗan hanzarce ta sauko duk tunaninta kar ne ya dawo zai ɗan duba ta. A yanzun dai da suke yawan tattaunawa da Dija a waya, sai ta fara jin ƙarfin gwiwar fuskantarsa da tambayoyinta na musamman da take so ta ji laifin da ta yi masa da abin da ya jawo aurensu cikin gaggawa. Buɗe ƙofar ke da wuya sai ta ci karo da Junnut su biyu daga bakin door. Wata figaggiyar halittar ta gani a bayanta ya sa ta kasa buɗe baki ta yi magana. Kallon kallo suka jefa ma juna a sace har suka ƙarasa shigowa ɗakin, sai ta ga babu abin da matar take binta da shi sai yatsuna. Junnut ta ce Bahi, ƙawata ce ta zo wanda nake gaya miki, to dama Hilda Turanci kawai take iya communicating. Sama-sama suka gaisa da Bahin duk da ma she cannot help it sanda ta bata attitude irin nasu na watsatstsun 'yan mata. Kamar ta ga wata kashi take kallon dressing ɗin Bahi. Maganar takan amsa shi da ƙyar tana yi tana wai wani ɗaga mata kai. Da alama Bahi ba ta yi mata kalar da take so ba, musamman da ta ganta all clothes off. Ga dogon riga ga sumar kanta duka a cikin turban cap. Kuma ta mata kallon sama da ƙasa ba ta ga nail ko wani expensive pictures ba. Tuni sai wani irin rainin wayo ya shiga ranta game da ita. Dan ko da suka fita a side ɗin ƙorafi kawai take yi ma Junnut akan dama wannan ce ƙawar taki da kika ishi mutane da ita, cewa ita dai ba za ta taɓa haɗa hanya da Bahi ba.
Junnut ba ta jin daɗin furucin, amma ita ma takan ce ai ta yi bakin ƙoƙarinta. Bahi dai haka ta zaɓa ma kanta. Duk da dama sun san ta fi ƙarfinsu a kyan gani, amma gani suke kamar ba ta waye ba. A cikin kwana biyun haka aka sha fama a kan haka. Hilda ɓaro-ɓaro take nuna ta tsani Bahi, a ɓoye kuma Jahan Khatun takan saka baki ta yi ziga idan Hilda tana caccakar Bahi a gaban Junnut ɗin. Su kam dama nasu ya zo ɗaya. Hilda har da ce ma Jahan ai ita kallon munafuka take yi ma Bahiya. Da haka tana ba su shawarar su yi hankali da ita. Ba ta da ɗa'a, ba ta da sauƙin kai. Duk mugun halin Junnut na ƙasƙantar da ɗan adam sam bai kai nata ba. Hilda ba ta da ɗa'a, ba ta da sauƙin kai. Duk mugun halin Junnut na ƙasƙantar da ɗan adam sam bai kai nata ba. So da wuri Bahiya ta ja layi ma kanta da yawan shiga harkarsu. Duk da ma Junnut takan nuna rashin jin daɗin attitude ɗin Hilda a kan Bahiyarta, amma abu ne wanda suke mata a fili. Don ta ja mutuncinta kawai sai ta daina neman Junnut kwata-kwata in ba ita ta zo wajenta ba. Abubuwa gaba ɗaya ba kamar da can ba, Bahi ta ɗan sake jikinta da duk da ma har yau abu mafi wuya a rayuwarta a gidan shi ne gaisuwar da suke kaiwa gaban Dilshad da Jahan Khatun, ga kuma Hilda. Ita dai bata ga abin da ta tsare musu a gidan ba, amma jikinta ya mugun bata cewa Jahan Khatun ɗin nan ba ta ƙaunarta. Don ko gaisuwar nata a wuya take amsawa, sannan tana yawan nuna bambanci tsakaninsu da 'ya'yanta. Kwana biyu da yake Bahi takan nuna ƙin amincewa akan yawan fita shan ice cream, sai ya zamto Kamil ya kawo sarar video games. Wani zubin su yi su uku da Junnut idan Hilda na bacci, wata rana su biyu. Shi kam yana kasancewa cikin farin ciki tare da ita. Yanayinta yana masa kama da na Khaldun. A cikinsu ganin kamar sun fi ta wayewa a fuska, amma idan suna abu sai su ga ta fi su nutsuwa da dabara. Tuni hakan ya sa Jahan Khatun ta fara saka ido sosai a kan Kamil. Ga shi yana yawan ambaton Bahiya. Haka ma musamman in Bahi ta ƙi fitowa dining, to Kamil gaba ɗaya bai son zama shi ma. Tun daga nan Jahan Khatun ta fara kai ƙorafi ma Junnut, tana tambayar ta ko dai yarinyar ba ta da kamun kai ne. Along with zigin Hilda takan ce a ganinta ɗanta ya fi ƙarfin ya bi wannan ƙasƙantacciyar yarinyar. Cewa ma take hala ta ga daula ne take so ta yi seducing ɗin ɗan gidan ko za ta samu wuri. Duk da sun hana Junnut sakat da maganganu. Don ko da Junnut ta kare Bahiyar ba su saurare ta ba, wani zubin har faɗa Jahan Khatun take mata. Lokuta da dama idan Junnut ta ɓata rai akan abin da suke yi ma Bahi, Hilda kuwa sai ta ji ta ƙara tsanar Bahin sosai. Ranar da Bahi ta cika wata guda ana neman sati kenan da zuwan Hilda gidan. Da safe Kamil shi ma baya nan, Bahin ta gama waya da Dija sun yi hirarsu musamman akan Hilda da ke neman tsole mata ido a gidan har na wuce gona da iri. Ita tunda ta samu goyon baya daga wajen Jahan Khatun, sai ba ta da wani buri da ya wuce ta ga ta ƙasƙantar da Bahi, ta wulaƙanta ta. To yawan share sun da Bahi take yi tana abubuwanta da Kamil ya sa Hilda ba ta samu dama ko sau ɗaya a kanta ba. Amma a kwana biyu da Kamil baya nan sosai Hilda take zaƙewa tana gaya mata baƙaƙen maganganu marasa daɗi. To tana ajiye wayar Dija sai ga kiran Jahan Ara. Da sauri ta mayar kunnen cikin nutsuwa da girmamawa ta gaishe ta. To dama ta daɗa mata magana akan shirun Subaya. She thought ko amsar zancen za ta ji, amma sai ta ji Jahan na mata wani irin magana daban. Ta ce, "Bahiya, ki shirya. Hajiya Indira tana hanya za ta iso yau ɗin nan. Idan har akwai wani matsala sai ki gaya min." Bahi ta ce, "Okay ma, babu wani matsala, Allah ya kawo ta lafiya." Ɗan hira kaɗan suka yi kafin ta kashe wayar. Ɓangaren Subaya kuwa Jahan Ara ta yi har ta gaji, don tun lokacin da aka yi auren Bahi yau wata guda kenan, amma babu wanda ya gane kan Subaya. Ko da yaushe takan yi shiru, tana iya yin awowi tana shiru bata ce komai ba kamar wadda take cikin ƙunci ko ruɗani. Har likita Jahan ta kira, amma Subaya ta ƙi sam ta buɗe ma kowa sirrin zuciyarta. Haka ma Sada take fama da ita. A duk da iya shige da ficensa wannan karon sabbin halayyar Subaya yana sa shi tunani. Rabonta da ta yi wani dogon magana da shi tun ranar da ya dawo gidan ta nuna masa ya ba ta mamaki sosai a kan lamarinsa da Bahiya. Ya so ya daɗa cusa mata baƙin ciki da cewa bai fasa auren ba, amma sai ya ga ita ma ta daure ta nuna masa cewa sam ba ta yi tsammanin zai iya sa rayuwarta cikin wannan hatsarin ba. Da ya ɗauka ko fushin kishi ne, amma daga baya sai ya kasa gane Ma yawan shirinta a kansa kwata-kwata. A nan gida Abuja ko ko'ina a side ɗin Bahiya is crystal clean. An tsaftace shi sosai. Don dokar aikin side ɗinsa ana yi tun kan ma su tashi daga bacci. So iya zamanta a nan, maid ɗin da ke kula da ita ma ba su taɓa bari ta ga fuskokinsu ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.